Sadiq kogin ilimi da karatu.
To masu kallo, mun dai sake dawowa kuma muna ta fatan dai kun yi mana afuwa dangane da hutun da muka dan tafi. Insha Allah yanzu za mu koma wajen malam don ci gaba da shi wannan maudu'i din. Akar makalla, kamar yadda kuke ta kawo wannan tafsirai. To sai zama cewa dai me ake cewa, ko da yaushe dai al'umma suna son su ƙara jin cewa shin kamar musamman wajen wannan shi malami da kuka ce ya karanto ita wannan aya, sannan sai ke nuna fa'ida ko kuma natija ta shi fi'il amr.
Na'am.
Yawwa.
To anan yake yawa abin da yake magana cewa duk lokacin da nassi ya zo da siga ta umarni, wato idan za mu ga amr a usulul fiqh, musamman na makarantar Ahlul Baiti, yana da abin da ake ce masa almadda da asiga.
abinda jama'a suke so su ƙara ji, Na'am, akramakallah.
Idan akwai almadda shine wannan alif, mim, ra, amara. Wato Allah yana ce misali a ce amurukum ko amurukum, ina umartar ku. Kaga wannan maddatan wasigatan menene shi? Da madda shine waɗannan haruffa ɗin. Amara ya amuru, ya ce amurukum. Akwai siga kuma kamar nau'i ya ce wannan siga yanayin hai'a ɗin da Hai'a ɗin da shi wannan fi'ilin yake a kai.
Hai'a ɗin, na'am.
Idan ya ce ashhidu, afi'ilu, kamar ya ce amurukum bil ishhadi, ina umarta ku da ku yi menene?
Na'am, akramakallah.
Ku kafa shaida. Aka ce kaga wannan siga din ta fi'ili amri ashhidu, to siga ce ta fi'ili amri, ashhidu siga ce ta fi'ili amri.
To
Ya ce to wannan siga din in mun gatta a nassi tana nuna fa wajibi ne a yi wannan abin, shine zahirinta. In kaga abin bai zama wajibi ba sai dai inda wata ƙarina, ƙarinan nan tana iya zama lafziya, tana iya zama aqliya, tana iya zama haliya, kamar da yadda aka sani a cikin wato an ce ku kamar misali in ba mu yi wari-wari, Da a ce mutum babansa yana zaune da babansa, babansa ya ce je ka ka ɗebo mun ruwa.
Akramakallah. Na'am, akramakallah.
Wane je ka ka ɗebo mun ruwa.
Na'am.
Sai kawai babansa ya ce, sai kawai ya ɗan nan ɗan nan sai ya share ya manta da shi ya rabu da shi.
Sai ya shiru. Akramakallah.
A ce kai ya babanka yana umartar ka ka ɗebo ruwa, sai ya ce a ai ba yana nufin wajibin ɗebo ruwa ba misali.
Akramakallah. To
Alhali mutane suna ce su ce amma wannan ba shi da ladabi.
Zai ga kawai ya rena.
Akwai rashin ladabi, ya baban mutum yana ce masa kai wane ɗebo ruwa, sai ka manta da shi, a kau da kai a rabu da shi, a ce babanka ne fa yake ma magana, ya ce ai ka ce ai ka fahimci ba yana nufin sai ka ɗebo ruwa ba.
Baka ji ba. Sai a ce
Wataƙila ma a ga baban saboda ɓacin rai ya tafi da kansa ya je ya ɗebo ruwan.
Sosai. Ko kuma ya kama ma faɗa, ko kuma inda kwai wani ma nan yana iya zane To,
To kamar haka ne, kamar haka ne abinda suke cewa zahiri ɗinnan suke cewa a'a ai in dai umarni daman ai daga na sama ne zuwa na ƙasa.
Ƙwarai haka yake, haka
Ma dama umarni za a ce Allah ya ce ku yi kaza, to ana nufin wajibi sai kun yi abin nan, sai dai idan da wata ƙarina. A'a inda da ya faɗi magana ne ya ce to in ka ga dama idan kana ganin ba matsa, ko kuma in ka ga dama kana iya zuwa ka ɗebo mu ruwa, wataƙila ko haka ya faɗa ɗan ne ya ce kai gatse yake masa. Kaga kenan a ce akwai irin wannan ma Yawwa.
Bai yi ta'akidi ba.
To saboda haka irin wannan suka ce daga an in aka baka umarni ai ana nufin in na gaba da kai ya ce yi kaza, sai kuma ka je ka ce ai ka fahimci ba dole bane.
Ba wasa, ba
Kaga za a fahimci akwai nau'i na yin rashin ladabi da rashin yin biyayya.
Rashin ladabi.
To a haka yake umarni a cikin Alkur'ani ko umarni a sunna. In annabi ya ce a yi kaza yana nufin wajibi sai an yi, sai in wani dalili ya tabbatar da cewa ba ana nufin wajibi ba. Abin da yake faɗa kenan. Sannan ya ƙara da cewa Ya ƙara da cewa kaga wannan maganan da aka faɗa, yake cewa wannan magana tana nuna cewa in za a yi kome sai an yi an sa shaidu.
Na'am, akramakallah.
Haka nan in za a yi saki sai an yi ko sai an sa shaidu.
Akramakallah.
Yake cewa wa huwa qawlu ibn Abbas.
Ya ce wannan magana da na faɗa yanzu wata da cikinta kaga da can mun ji an ce Imam Ali ko aka sa Imran ibn Hussein, to yanzu shi kuma ga ya karo da Ibn Abbas. Ya ce wa huwa qawlu Ibn Abbas. Ya ce wannan a nuna mana wannan maganar, wa huwa qawlu Ibn Abbas. Ya ce wannan ita ce magana Abdullahi dan Abbas. Bayan sa wa akhadha bihi Yahya ibn Bukair min al-Malikiyya wa Shafi'i fi ahadi qawlayhi wa Ibn Hanbal fi ahadi qawlayhi wa ruwiya an Imran ibn Husayn wa Tawus wa Ibrahim wa Abi Qilaba wa Ata. Ya faɗi mutane da dama, yake cewa kaga duk waɗannan malamai da muka jero su daga sahabbai, ga Abdullahi dan Abbas, ga Imran dan Hussein, yake cewa wannan Yahya ibn Bukair daga cikin manyan malamai na mazhabin Malikiya, shi ma wannan ra'ayinsa ne. Yace Shafi'i ma a cikin ɗaya daga cikin maganganunsa, wato an rawaito maganganu ba guda ɗaya ba, wata ta ce in za a yi saki sai da shaidu, wata ta ce in za a yi saki ba sai an sa shaidu ba. Yake cewa shine kuma shi ma Ahmad ɗin Hanbal a ɗaya daga cikin maganganunsa shi ma akwai cewa ɗin lalle in za a yi sakin nan sai an sa shaidu. Ya ce an rawaito daga Imran dan Hussein, ita ce ruwaya can da muka karanto, aka ce muka ga an inganta ta, wanda Albani yake cewa wannan ma ingancin sanadinta a bisa sharaɗin Muslim ne. Ya ce Ɗawusu ma haka, Ibrahim abu gashi nan ya faɗi ma, yake cewa qala al-jumhur al-ishhadu al-ma'mur bihi ala al-muraja'a duna batt talaq. Yace amma mafi yawa na malamai na makarantar Ahlus sunna sun tafi akan cewa ai idan za a yi saki kome ne za a sa shaida, ba idan za a yi saki ba. A nan ma akwai wata magana muhimmiya daga cikin malamai dai na irin waɗannan zamani waɗanda bisa dogaro da ita wannan ayar Ƙur'ani ɗin yake a cikin yake bayani akan wannan, shi ma Abu Zuhra. Wannan bawan Allah Abu Zuhra shi ma a cikin lissafinsa al-ahwalu shakhsiyya, gashi a cikin Darul Fikr al-Arabi su suka buga wannan littafi. Yake cewa ithbatu talaqi wal ishhadu fi, wato tabbatar da saki da kuma kafa shaida in za a yi saki. Yace jumhurul fuqaha ala anna talaq yaqa'u min ghairi hajatin ila al-ishhad. Yace da yawa daga cikin fuqaha na makarantar Ahlus sunna kenan sun tafi akan cewa idan za a yi saki ba sai an sa shaidu ba. Yace fa huduru shuhudi shartun fi sihhati zawaji wa laysa shartan fi inhaihi. Yace sun tafi akan sanya shaidu, halattar shaidu gurin da za a yi saki sharaɗi ne na yin aure, amma ba sharaɗi ne na fara aure, amma ba sharaɗi ne na ƙarewa aure ba wajen saki. Yake cewa saboda me dalilin su waɗanda suka ce in za a yi sakin aure ba sai an kafa shaida ba? Sai suka ce wa zalika li'annahu lam yu'thar 'an as-sahaba
Inna lillahi
wala 'an an-nabi ishtiraq ash-shuhudi liwuqu'i at-talaq. Yace domin babu wani dalili, sun ce su waɗanda suka ce mu ji fa dalilin, mu ji hujjar su. Hujjar su shine cewa me isa idan za a sakin aure kuka ce ba za a sa shaidu ba? Sai ya ce mun irin wannan maganar muka faɗe ta a wani littafin a watan shirin da ya gabata, waɗanda suka ce idan za a yi sakin aure ba za a kafa ba, wajibi ba ne sai an sa shaidu, me dalilinsu? Ya ce dalilinsu shine cewa sun ce ba a samu ba wani athar daga sahabbai.
To ba a ce littafin
ba wani, sun ce babu wani sahabi da aka samu ya ce in za a yi saki sai menene, sai an sa shaidu. Haka suka ce ko kuma ba a samu daga annabi ba cewa sharaɗi ne in za a yi saki Dole sai an sa shaidu. Shine sai suke ta to tunda ba a samu ba, sai suka ce fashtiratuhum ziyadatun min ghairi dalilin muthbit wa ala dhalika jara jamahirul muslimin. Dalilin su, muhimmin dalilin su shine cewa sun ce babu wani abu da aka samu daga wani sahabi cewa in za a yi saki Sai an sa shaidu, kuma ba a samu daga annabi ba in za a yi saki sai an sa shaidu.
sai an sa shaidu. Malam, duk wannan matan da kuka karanto
To amma kaga mun ji cewa ga shi ruwaya ingantacciya hadda akal Imran dan Hussein ya ce sabanin sunna akai.
da kuma malamai sosai.
Ashe kaga waccan da'awa ta cewa ba a samu daga sahabi ba ko ba a samu daga annabi ba, ashe da'awa ɗin nan bata inganta ba.
ga wancan Lallewa kai.
Bata inganta ba.
Malam, shirin da ya gabata kun karanta kun ce Imam Ali wani ya zo ya
mun a nan ma zai kawo wa Abu Zuhura zai faɗa, yake cewa walaqad qala fuqaha'u shi'a al-imamiyya al-ithna ashariyya wal ismailiyya, yace shi fuqaha'u na shi'a imamiyya da ismailiyya suka ce, sun ce menene?
Akramakallah.
Inna talaqa la yaqa'u min ghairi ishhadi adalain.
To.
Yace malaman shi'a imamiyya da ismailiyya sun ce saki baya yiwuwa idan ba a sanya shaidu guda biyu adalai ba. Saboda me dalilin ku? Suka ce liqawlihi ta'ala fi ahkami talaqi wa insha'ihi fi surati talaq wa ashhidu ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Ya Allah.
Yake cewa fa hadha al-amru bish-shahada jaa ba'da dhikri insha'i at-talaq wa jawaz ar-raj'a فكان المناسب أن يكون راجعا إليهما، وإن تعليل الإشهاد بأنه يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر يرشح لذلك ويقويه، لأن حضور الشهود العدول لا يخلو من موعظة حسنة يزجونها إلى الزوجين فيكون لهما مخرج من الطلاق الذي هو أبغض الحلال إلى الله سبحانه وتعالى. Abin da yake faɗa, yake cewa malaman shi'a imamiya sun tafi akan cewa fa idan fa za a yi sakin nan fa dole sai an sanya Shaidu.
shaidu.
Menene dalilin ku shi waɗanda kuka ce in za a yi saki dole sai an sa shaidu? Yake cewa saboda me? Allah ta ce wa ashhidu zawai adlin minkum, yace kuma wa aqimu shahadata lillah, yace kuma zalikum, yace in ku sanya shaidu, kuma shaidan nan a yi ta dan Allah, a kafa shaida din, a yi shaidar dan Allah. Ya ce wannan abin da Allah ya gama zalikum yu'adhu bihi, wancan abin da Allah ya faɗa ɗin nan wa'azi ne yake muku. Amma waye zai wa'azanci da wa'azin nan? Sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Wato Allah da ya faɗi waɗannan hukuncin sai ya ce fa in ne muku wa'azi ne, Allah ya ne muku wa'azi ne, amma wane ne yake jin wa'azin nan da Allah yake yi? Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, shi ya yadda da wancan wa'azin. Idan zai saki kada ya guda uku lokaci ɗaya, idan zai saki sai ya sanya shaidu, kada ya fitar da matar daga cikin duk waɗannan abin. Allah ya ce wa'azi ne yake, amma wa zai wa'azantu? Wanda ya imani da Allah. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, zai arzurta shi ta inda bai baya tsammani.
Ya Allah.
Ya ce to kaga wannan fa hadha al-amru bi shahada, wannan umarni ne da a kafa shaida, umarni ne. Fa hadha al-amru bi shahada, wannan umarni ne da aka shaida, ja'a ba'da zikri insha'i talaqi. Haka suka ce ai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, da ya faɗi yadda za a yi ɗin nan sai ce wa ashhadu zawai adalin minkum. Tun farko Allah yana magana akan saki ne, da ya faɗi yadda za a yi sai ya faɗi kuma ga sharaɗin yadda za a yi saki. Ce Allah haka yake wa'azi. Yake ta da Allah ya ce wa inna ta'lil al-ishadi annahu yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ka haka tunda Allah ya ce fa dhalikum yu'adhu bihi, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan gargaɗi da Allah ya ce wa'azi ne, amma wa zai ji?
Man kana yu'minu.
Wa zai aiki da wannan wa'azin?
Mai imani
Wani mai imani da Allah da ranar lahira.
Ƙwarai.
Wato ba kowa ne zai yi ba.
kowa ba Inna lillahi.
Ka gani yake cewa to wannan ya nuna cewa wajibi ne idan za a sakin aure sai an yi an kafa shaidu. Amma mu tambaye shi.
Malam, wannan wani littafi ne wannan?
Wannan shine al-ahwalu shakhsiyya na Ibn Abu Zuhra.
To. Abu Zuhra. Na'am.
Da za mu tambaye shi, me ra'ayinka kai Ibn Zuhra akan wannan ra'ayi na Shi'a?
To.
Sai yake cewa bari ka ji ra'ayinsa.
To akrama zai bayyana.
Bari ka ji ra'ayin Abu Zuhra.
To.
Yake cewa inna zalika ma'qulul ma'ana. Yace kaga abin da Shi'an nan suka faɗa, wallahi ita ce ma'ana da hankali zai.
Inna zalika ta'kid.
Inna zalika ma'qulul ma'ana.
Ya Allah, Akar makalla.
Wancan abin da Shi'a suka faɗa, ya ce ita ce fa ma'anar da hankali zai ɗauka. Allah ba zai ce wa ashhidu dhawai adlin minkum ba, ya ce zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillah. Duk wannan magana ta gama Allah ya gama faɗa, sai a ce kuma ba za a yi, a ce ba dalili, wai ba dalilin da zai sa a A ce babu dalilin da za a sa in za a yi saki.
A ce duk A ce raja'a ce kuma.
Waɗancan su ce babu wani dalili da zai ce in za ya ce in za a yi saki.
Ya Allah, inna Ma'aqul ma'ana.
Ya ce wannan shine maqulul ma'ana. Kamar yadda na bada misali, baban mutum ya ce masa, wane ka je fa ka ɗebo mu ruwa fa, kada ka ki ɗebo ruwa ɗin nan, domin fa akwai matsala in baka ɗebo ruwan nan ba fa. In kai ɗana ne ka je kai mun wannan abun.
Ya Allah.
Duk sai ya gama ɗan ya karkaɗa jikinsa ya tashi ya ki ɗebowa, a ce saboda me ce ba ai ba dole bane sai ya ɗebo.
Wasa ce.
Ya ce ai ba wajibi bane sai ya ɗebo.
Inna lalle akwai Lalle akwai ban mamaki.
Ai kamar misalin haka ne. Ya ce wane ka ɗebo ruwa, rashin ruwan nan za mu rasa na sallah, za mu rasa na sha, za mu rasa wanda za mu yi abinci, ga ƙannanka ga iyayenka, ga ka ƙarfinka ya kawo, ka ɗebo ruwan nan saboda ka yi biyayya ga gare mu.
Lalle zuciya ce. Ya Allah.
Sai ya karkaɗe rigarsa sai ya tashi ya ce ai baba ba yana nufin dole sai an yi haka ba. Duk mai mutunci in ya gani ya ce kai amma wani ɗa ba albarka, in dai yana son ya cika da imani ya koma ya biyayya ga
Lalle wa. Wani ma zai ce wannan iske wani ɗanka ne, za a fara wasu.
To haka Allah ya bayani ya ce wa ashidu zawai adalin minkum. Ya ce wa'azi yake mada, ya ce ba wanda zai karɓi wa'azin nan sai wanda ya ji tsoyayyen imani da Allah, ya gasgata da Allah, ya gasgata da ranar lahira, shine zai yadda idan zai saki sai ya kafa shaidu.
Mallam, daɗin abun nan ɗin nan duk abin da ake takawa na ayoyi ne ake ta
Shine to wanda suka ce babu dalili, ina shi kuma wannan ina za su kai shi?
To ita wannan
Abu Zuhri yake cewa inna zalika ma'qulul ma'ana. Ce wallahi wannan shine fa abin da hankali zai iya fahimta fa a wannan fa abin da Alqur'ani ya faɗa. Yake cewa yujibuhu tansiq baina insha'iz zawaj wa inha'ihi fa inna hudur ash-shahidain shartun fil insha. Wani abun mamaki abinda Abu Zuhra ya faɗa a wajen makarantar ahlus sunna, idan za a yi aure sai an in za a yi aure sai an sa shaidu. Sai ce ku idan misali kamar mu da muka tafi akan cewa in za a yi aure sai an sa shaida, lallai kuwa abin da hankali zai ɗauka shine idan za a warware auren nan, in za a yanke auren nan, auren nan za a kawo shi ƙarshe, to sai an sa shaida. Fa yajibu an yakuna shartan fil inha, wajibi ne sanya shaidu ya zama sharaɗi ne na kawo ƙarshen aure na saki. Bari ka ji ƙarshen magana sai yake cewa wa innahu law kana lana an nakhtara lil ma'mul bihi fi Misr, domin shi babban malami ne a Misra, ƙasar Masar.
Na'am.
Yake cewa da a ce za mu samu dama, da iko a hannun mu yake, a ce za mu samu dama mu zaɓi hukuncin da ya fi dacewa a ƙasar Misra, ya ce lakhtarna zalikar ra'ayi, ya ce wallahi da wannan ra'ayin za mu zaɓa saboda shi ya fi dacewa.
Hakan makalla akwai wani ishkali wani lokaci idan malami yana irin waɗannan bayanai sai a riƙa fara tuhumar shi cewa ko shi ma hakan take,
Shi ma mai bin ne.
Qur'ani
To ala ayi halin
da mutum ya tala gaskiya sai a fara tuhumar shi
ala ayi halin idan wani yana mutum ya zaɓi tuhuma la ya khafu Allah, shi sa Allah ya yaban waɗanda yujahiduna fi sabilillah yakhafuna lawmata la'im.
akar makalla wala Na'am, akar makalla.
In dai ka riƙe Allah ka riƙe manzon Allah, kowa ya faɗi abin da ya ga dama akan ka mana, sai me kuma?
Idan
aka je can gidan Na gobe wane ne zai ceci wani?
Yawma la yanfa'u malun wala banun.
La yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Inna man
Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah. Kai.
Yake cewa idan muka zaɓi wannan ra'ayi mai zami ya ce Fayushtaratu liwuqu'i at-talaqi huduru shahidaini adlain.
Akramakallah. Na'am, akramakallah.
Yake cewa da sai mu sharɗanta cewa a sa sharaɗin in za a yi saki sai a shaidu guda biyu adalai sun zo.
Shi yana
Saboda me? Ya ce yumkinuhuma muraja'atu zawjaini. Za su waɗannan shaidu guda biyu ɗin za su iya nuna Fayudayyiqa da'ira.
Ba haka nan kawai za su amince ba a yi saki. Na'am, akramakallah.
Da'ira. Sai su zo ya zamanto cewa ga shaidu guda biyu, duk wanda ya zo gurin shaidu ya ce gafata malam da gafata ku bayan Allah ne na gari, mutanen kirki ne, ku zo ku shaida akan sakin nan.
Sun sulhunta su. Zan kaza.
Kaga daga sannan za su fara yi masa wa'azi. Su ce ai ko bai kamata kai sakin nan ba.
Lalle.
Su fara wayan da kai, su fara nuna masa abin da yake, su fara ƙoƙarin sasantawa, su ringa ƙoƙarin menene ya sanyo haka.
Su ba shi haƙuri.
Kaga tun daga nan sai shi kuma jikinsa imani sabo ya ƙara zuwa masa, ya ƙara samun nutsuwa.
Sai ya sanyi. Na'am.
Su ce wallahi kai haƙuri, mata haƙuri ake da su, mu ma haƙuri muke da namu.
To. Na'am,
Ita ma mata a ce mata wallahi haka ake yi, haƙuri ake rayuwa.
Na'am.
Dole ne zo mu zauna rayuwa, zo mu saɓa ce.
To nan akar makalla da in ya zaro takoba yanzu sai ya To.
Yanzu sai kaga ya mai da takobi cikin kube kuma zuciya ta sanyi.
Na'am, Ya Allah, Ce to shi kenan.
Ya ci gaba da ci, wato yana magana fa'idoji na sanya shaidu baya ga umarni da Allah ya bayar.
Na'am.
Ya ce walikai la yakuna zawju, walikai la yakuna zawju farisatan li hawa.
Akramakallah. Allah.
In aka ce a sanya shaidu ɗin nan dan kada miji ya zama cewa abin farautar son zuciyarsa. Saboda mutanenmu sun ɗauka wai ai ita mace kamar hula ce ko kamar riga, sai ka janci wai yadda ya cire rigar nan wai haka zai cire ya sake ta.
Abin ya zama wasa kenan.
Yana cewa yadda na cire wannan hular fa haka zan sake ki fa, ba wani abu ba ne. Yadda na cire rigar nan haka zan sake ki, ba wani abu ba ne.
To.
Haka ake cewa mata, saboda an sako da sakin, saboda sakin an mai da shi babu wani abu, daga mutum ya tashi ya ga dama kawai sai ya sauƙi dogo takarda ya rubuta ya ce ya sake ta.
Inna lillahi. Kai. Inna ka ba da wahala.
In da za a ɗauka sakin ba za a yi shi da takarda ba, aka ce sakin nan sai da shaidu, aka ce sakin nan ba za a yi uku lokaci guda ba, ya kake tsammani?
Akramakallah. Akrama. Bayan lalle haka ne sosai.
Ai mutum da kunya, mutum da kunya. Ka je gurin watakila wasu dattijai da suka shige gaba aka yi samu aka yi abin nan ɗin nan, kuma ka je ka ce su zo yanzu za ka yi saki.
Akramakallah. Ana ta sosai. Ƙwarai, kana ta kai komo. Dare da rana sosai haka yake.
Kaga ai abin da akwai nauyi, amma mutum kawai sai ya shiga ɗaki ko kuma yadda ya ga dama sai ya ce ya saki matarsa.
Kuma akwai wanda ake ce suna aure saki ake cewa ko sai shef.
To saboda an sako, saboda sakin an sako da shi.
Eh.
To wannan abin shine yake faɗa, ce lallai inda za a bi wannan shine abin da hankali zai ɗauka.
Na'am, ba shi da wahala. Eh. To.
Akwai makarai a cikin wannan.
Na'am, akramakallah.
Don haka muke ƙara faɗan cewa lallai kam malamai da dama na makaranta ta Ahlus Sunna sun yi bayani akan wannan al'amari.
Lalle. Akramakallah.
Wataƙila wannan littafin da za mu ƙara dubawa nunawa a shi ma malamai ne na zamani na Ahlus Sunna wanda suka ga cewa lallai tunda an samu fa a cikin sahabbai ɗin nan, gashi kuma cikin tabi'ai, gashi kuma shi masu tafsirin Qur'ani da dama, tunda waɗancan da suka ce ba sai an sa shaida ba sun ce ba dalili ne, ba su da dalili, ba sahabbai ba su yi ba.
To. To na wannan zamani. To. Akramakallah. Eh. Malam.
Wannan suka ce to ai ya inganta sahabban sun yi, sahabbai ga abin da su gashi abin ya sahabbai.
Ga abin ya zo yanzu inda abin hujjojin da ana in ba su samu hujjar ba ne da wancan lokaci.
Ashe yanzu da hujja kenan. Ashe zancen ba hujja idan da na da, idan da na da.
Eh.
Shi sa abin da ya kamata ne a ringa lura.
Akramakallah.
A da can tana iya yi wa malami ya bugi ƙirji ya ce babu, bai samu ba ne.
Akramakallah. Eh? To. Na'am, eh, in bai samu.
Ba kowane littafi ya iya kaiwa gare shi ba.
Eh, ƙwarai sosai.
Wani littafin yana gabas, shi kuma yana yamma.
Sosai.
Wani littafin yana kudu, shi kuma yana arewa. Kaga littafin yana nesa gare shi.
Lalle abin
Amma yanzu zamani ya kai cewa kowane littafi ɗin in an nema ana iya samu.
ƙwarai. Aka za a samu.
Da haka idan da wani an samu wani malami a shekara 1000 ko ɗari kaza da ta wuce, ana ganin cewa ko malamin mazhaba ne ko ma na menene bai ya ce babu kaza, sai kuma aka samu, shi kenan me?
Na'am. Eh. Akramakallah. Eh, yanzu eh
Tun da dalilin sa rashi wala da a ce ya samu din da menene Da ya yi amfani da shi.
da bai. Mallam, akwai wata ibara wanda su malaman nan wannan mazhabobi suna ishara, suna cewa idan abin da baya in ya zo muku, wannan mun gina ne akan abin da muka samu yanzu, in wata hujja ta zo ku bar Kenan kawai sun zage kansu.
wannan. Wata hujja ta haka ne. Amma sai a dage sai a ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce To a cikin wannan littafin Nizamu Talaq, lokaci ya ƙare, ko za mu iya karantawa?
mazhaba kaza. ishara malam, To babu laifi, sun ce kuna iya karanta.
To a cikin wannan littafin Nizamu Talaq fil Islam na ta'alif al'allama Ahmad Muhammad Shakir.
na akar shi ma na To na 'yan uwanmu
shi ma malami ne na makarantar Ahlus Sunna min al-mu'asirin.
To babu laifi. Allah saka musu da alheri.
Waɗanda suka buga wannan littafin shine Manshuru Maktabatis Sunna bil Qahira.
Akramakallah. To su ma wannan Misra din ne ke.
Kaga a cikin Alqahira. Na'am, a cikin abin nan yake cewa a cikin wannan ya ce al-ishhadu ala talaqi wa ala raja'a.
Na'am Unwani ne kenan.
Da ya faɗo wannan aya, Unwanin littafin a cikin shafi na 80 ya ce al-ishhadu ala talaqi wa ala raja'a.
Na'am. Akramakallah.
Inda yake cewa kafa shaida idan za a yi saki da kuma in za a yi komai.
To
A ciki da ya karanto wannan aya din sai yake cewa wazahiru min siyaqil aya anna qawlahu wa ashhidu raji'un ila talaqi wa ila raja'a ma'an.
Akramakallah.
Wal amru lil wujub li'annahu madluluhu al haqiqi wala yansarifu ila ghairi al wujub كالندب إلا بقرينة ولا قرينة هنا تصرفه عن الوجوب بل القرائن هنا تؤيد حمله على الوجوب.
Ya Allah. أكرم. Ya Allah. Ba wani
لأن الطلاق عمل استثنائي يقوم به الرجل وهو أحد طرفي العقد وحده.
يا
Ko a nan muka nan da ƙarshe a can ƙasa yake cewa fa ishhadu shuhudi yarfa'u ihtimal al-juhdi wa yuthbitu li kullin minhuma haqqahu qabla al-akhar, faman ashhada ala talaqihi faqad ata bit-talaqi ala al-wajhi al-ma'mur bih. ومن أشهد على الرجعة فكذلك، ومن لم يفعل فقد تعدى حدود الله الذي حد له، الذي حد له.
يا الله.
Yace duk wanda yake cewa kaga wannan maganar Wannan maganar da muka faɗa, yake cewa wannan magana ɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum, ya ce zahirinta shine cewa idan za a yi saki sai an yi sa shaidu, haka nan idan za a yi komai.
Akramakallah.
Ya ce kuma tunda umarni ne, zahirin umarni, in Allah ya ce ai kaza, kamar yadda na bada misalin uba ya ba ɗansa umarni, to fa yana nufin wajibi ne sai an yi, sai dai inda wata karina da ta hana cewa ta nuna cewa wannan abin ba wajibi ba ne. Ya ce kaga a nan kuwa ƙarina mai ta nuna, ƙarina abin da ta nuna wajibi ne sai an yi sakin nan, musamman ya ce zalikum yu'adhu bi man kana, ya faɗa abubuwa da dama. Ya ce sannan da aka koma aka ce wai ai ba wajibi ba ne. Ya ce to lallai kuma shi sa maganar da muke yake cewa duk wanda ya saki matarsa a wajen saki ya sanya shaidu, sannan ya sa shaidu wajen komai, ya ce to ya aikata abin da Allah ya umarni. Duk wanda ya saba bai haka ba to ya ƙetare iyakar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fawaqa amaluhu batilan.
Ya Allah.
Fawaqa amaluhu batilan, yace wannan aikin da aka yi sakin bai yiwu ba.
Inna lillahi. Doron tafsiri ne malam.
Haka ya faɗa, ya ce sakin bai yiwu ba, koman bai yiwu ba a yadda wannan ya faɗa. La ya tarattabu alaihi ayyu athar min athari.
Ya Allah.
Ba wani abu da za a ɗora wani athar na wannan a ce sakin ya yiwu, a ce yanzu shikenan ta zama matarsa, bai ce a'a sakin bai yiwu ba.
Ko wani zai aure ta da sauransu.
Wannan shine abin da malamai yake cewa wa qad ikhtarna wa hadha alladhi ikhtarna huwa qawl Ibn Abbas. Yace wannan ra'ayi da muka ɗauka, yace shine faɗin Abdullahi dan Abbas.
Ya Allah.
Faqad rawa anhu Tabari fi tafsir, yace Tabari ya rawaito ra'ayin Abdullahi, wannan Abdullahi dan Abbas haka ya faɗa.
Ya Allah.
Ka gani ya ka kawo Yawwa.
Ga hibbirar umma.
To don haka kaga ashe waɗancan da suka ce ai ba a samu daga sahabbai ba, ga ayar Qur'ani ta faɗa, masu tafsiri suka ce zahirinta haka ne.
Akramakallah. Sosai.
Sannan kuma sahabbai aka samu sun faɗa haka, ashe idan wasu suka yi shiru ya nuna ma kenan wannan magana ɗin menene, ya nuna ai musallama ce.
Ba buƙatar jami.
Ai an sa an kawai ma kawai daman sanya shaidu wajen saki shine abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bar mutane a kansa.
Na'am akramakallah.
Saboda haka kamar da ake maganan cewa lokaci yayi, izuwa yanzu mun fahimci cewa lallai Sakin aure mutuƙar mutum bai saka shaidu ba, sakinsa bai yiwu ba.
Na'am, akram.
Idan za a bi haƙiƙanin nassi na Alƙur'ani da siyaƙi na Alƙur'ani da yadda kuma sahabbai, wasu daga sahabbai suka fassara ita wannan aya ɗin, da kuma yadda muka ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya fassara wannan aya, da yadda wasu malamai da dama daga malamai na makarantar Ahlus Sunna suka fassara wannan aya ɗin, lalle wajibi ne duk wanda zai saki matarsa sai ya sanya shaidu adalai guda biyu. Duk wanda ya saki matarsa bai sanya shaidu adalai guda biyu ba, to ya yi sakin da ya saba wa sunna, kuma ya yi sakin da ya saba wa Alƙur'ani. Wannan saki nasa ɓatacce ne, sakin bai yiwu ba.
To Allah gata mana. To babu laifi malam, muna godiya sosai.
To yayi kyau.
Muna godiya, Allah sassaka da alheri, Allah ta'ala ya ƙara tsawon kwana.
Ilahi amin.
Malam, lokaci ya na tafiya hutu.
To yayi kyau babu.
Insha Allah, amma dai insha Allah muna so kafin ya zama ta zai za a yi sanarwa dangane da jana'iza.
To na'am.
Eh, insha Allah.
Bismillah.
Babu laifi.
Na'am.
Yawwa, to masu kallo dai muna godiya dai yadda kuka bibiye shi wannan shiri din. Lokaci yayi na tafiya hutu, amma kafin ya zama mun tafi muna so mu sanar da al'umman musulmi cewa gobe insha Allah za a yi jana'iza ta ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai na Shi'a a Nigeria, wato Shek Malam Kasim Umar Sokoto. Insha Allah gobe da safe ƙarfe 11 na rana. Muna fatan dai al'umma za a yi tururuwa don yin wannan jana'iza ta shi wannan malami a gidan shi na Sokoto kenan insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya ba da ikon halarta kamar yadda aka yi nuni cewa ana buƙatar ya zama cewa lalle al'umma an yi tururuwa a can dai insha Allah. Muna godiya a gare ku baki ɗaya. Za mu tafi hutu insha Allah, mun dawo kuma za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Muna jiran ku.
Ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke bata shiriya ta sauka, da 'yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar.